كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. ولنسكننكم الأرض من بعدهم، ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل خير كتابه لخير مرسل، صلوات الله وسلامه على هذا الرسول الذي أنزل عليه القرآن، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan maraice na ranar Alhamis, daren Juma'a, daidai irin wannan lokaci bayan sallar tarawih, 8 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan uku 2023, inda Allah ta'ala sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kwari da ke nan Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ta hanyar hikaya kamar yadda aka saba. A yanzu dai muna nan cikin Suratu Ibrahim. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari game da abin da ya gaya ma shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da wato manzannin da suka gabace sa suka yi na gwagwarmaya da wato ainihin arnan zamaninsu. Saboda wannan annabi namu shi ma irin gwagwarmayar da yake yi da arnan zamaninsa, ya san cewa kafin su, su ma gado ne suka yi, su ma gado ne suka yi, saboda a kakanninsu da iyayensu sun wa annabawa da manzannin da suka gabata irin haka. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, a bayan duk wannan gwagwarmaya da aka yi ta yi, to ka san shi kafiri kafiri ne, sai su ga ba abin da kamata a yanzu illa su kora annabawan Allah su bar garin su huta da su, saboda idan ba su kore su ba, ba za su bar wannan da'awa ba.
To wannan maganar da suka yi ta za su kori annabawa, to nan haɗai Allah bai yadda ba, ba su za ku kora ba, kuɗin dai ne zan kora. Eh, wato taimakon na Allah ya so kenan. Shi na Allah ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim, waɗannan da suka kafirta suka gaya suka ce ga manzanninsu, abinda suka ce ma manzanninsu, wato su masu taurin kai ɗin kenan, lanukhrijannakum min ardina, lalle za mu fidda ku daga ƙasarmu gaba ɗai, za mu kore ku. Ba abin da zai hana mu kore ku sai in za ku dawo ga addinin wato ainihin uwayensu da kakanninsu. Shi da suka ce awala ta'udun na fi millatina la tasiranna fi millatina, sai in ko za ku koma ku irin tafiya ta addinin mu, ma'ana wai manzannin Allah su bi su, su bi addinin su, shi kaɗai zai sa ba za su kore su daga garin su ba. To fa'auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijinsu ya yi wahayi gare su, ya gaya musu cewa lanuhlikanna zalimin, lalle tabbas za mu halakar da azzalumai kafirai. Waɗannan kafiran masu magana za su halaka annabawan Allah, za su kore su. To Allah ce su ne za wato ainihin za mu halaka su. Wala nuskinannakum al-arda, lalle za mu zamanar da ku a cikin ƙasarsu, su da kasan su kore ku, za mu halaka su. Kuma idan muka halaka su, to ku za mu bakku cikin ƙasar mu gadar da ku wannan ƙasar. Ba'da halakihim, bayan halaka su, wala nuskinannakumul arda min ba'dihim, bayan halaka su za mu zaunar da ku ƙasa. A zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Zalika wannan nasarar da wato taimakon da za ni muku daga irasul ard, gadar da ƙasar nan da za mu yi gare ku, mu halaka su, mu bar muku ƙasa ta zama ta musulmi. Liman khafa maqami, ta tabbata dai ga wanda ji tsoron tsayuwar da zai yi a gabana ranar alƙiyama. Banzannin Allah kenan da waɗanda a tare da su. Wa khafa wa'id, kuma ya ji tsoron ƙyace na azabar da ni. Shi kenan da jin wannan manzannin Allah sun ji, Allah ta'ala ya riga ya ba su cewa waɗancan dai su ne za a halaka kuma su ne za a kora. Wastaftahu, sai suka nemi taimakon Allah. Ay istansara rusul billahi ala qaumihim, sai manzannin Allah suka yi gaugawan neman taimakon Allah akan waɗannan mutane, wato ainihin nasu, cewa Allah ta'ala wato ainihin ya taimake su, ya gwada musu baya ga waɗannan mutanen. Amma an ce kafin su yi wannan sai da suka ɗebe tsammanin imaninsu, saboda su manzannin Allah sun fi son kowa ya musulunta ya gane. To idan ga annabi manzo ya yi addu'a halaka al'umma ta yi, to yana yi ne amma lokacin da ya tabbatar da cewa a lokacin da ya tabbatar da cewa jama'an nan tashi ba za su yi imani ba, to sai ya ce to in dai ba za su yi imani ba, Allah ya halaka su. To shine Allah ta'ala ya ce wasaftahu, suka nemi taimako su manzannin nan ga Allah. Wa khaba kullu jabbarin anire, duk wanda akan gararan Allah wanda ya bijire ma da'a Allah yayi hasara, anidin mai tsaurin kai, mu'anidin lil haqq. Saboda hakan ga bala'i ya zo musu na a halaka su, kuma idan suka halaka suka mutu kenan, to idan suka mutu mi za su haɗu da shi kuma bayan sun mutu? A duniya an yi hasara ba imani, a ƙarshen rayuwa an samu azaba Allah.
Bayan an mutu an shiga wuta, azaba bayan azaba kenan. Min wara'ihi jahannam, jahannamu na can gaban su tana jiran su. Wara'u ana aiki da ita a ce mata gaba, a ce mata baya, amma nan wara tana magana akan gaban su. Wa min wara'in jahannam, a ai inda za su ta sama ma kuma jahannama na can na jiran su. Wanda duk ya mutu yana kafiri to jahannama na can na jira ɗaya. A jahannaman menene, wani irin azaba ne za su sha, wani irin musiba ne za su sha? Wa yusqa min ma'in sadid, za a shayar da su daga ruwan ƙurji, ruwa na ƙurji na ƙazamta na dauɗe, waɗanda na haɗa da ruwan ƙurji da gyambo, su ne ruwan shan 'yan wutan jahannama. Idan suka ji ƙishirwa ta bala'i suka nemi ruwa, za a ba su ruwan ƙurji da gyambo, su ne za su sha. Huwa ma yasilu min jofi alin nadi muqtalidan bilqai wa dami, ruwan jinin da ka zubowa ga jikinsu su 'yan wuta ɗin, su ne za a koma kwashewa ruwan da adda jini da gyambo a koma ba su su sha. Allah ya kare mu da azabar jahannama. Kuma ba wai za su kama kwankwada suna sha ba domin su yi musu maganin bala'in da suke ciki, a'a, ya tajarra'uhu, za su kama haɗiyar ruwan lokaci-lokaci. Yabtali'uhu, mutum zai kama haɗin ruwan marra ba da marra limararati, don ɗatannansa da bala'insa da rashin daɗi ne, su kwankwada su kasa sha. Wala ya kadu sigo, kuma bai kusanta ya shiga, iyaka dai ya sha ya jaye. Yazdaridu yana haɗa ta luƙubi don murin sawakarati da ƙyamarsa, ya sha ya kasa. Bala'in zahin ruwan da bala'in warin ruwan da bala'in zaman ruwan gyambo ne da ƙurji, wato da ana sake mutuwa bayan an mutu, da waɗannan ruwan suna kwankwada su za su mutu kan bala'insu. Sai dai ba wata mutuwa bayan mutuwa guda, sai dai a sha bala'i. To shi na Allah ce wa ya atigil mautu, lokacin da mutum ɗan wuta zai shiga wuta, za a karɓi rayuwarsa cikin azaba, ya mutu cikin azaba, a sakan ya ci jahannama a azaba, ya samu ya ji kishirwa, a bashi ruwan kurji da gyambo, yana haɗawa yana jin ba ya shiga don bala'i da warinsu da zafinsu. Wa ya'ti mautu, mutuwa za ta zo mai, ai asbabuhul muqtabiya lahu min anwa'il azabi, ai sabubban da ka hukuntar da a mutu saboda wato daga cikin nau'ukan azaba, da za a mutu da wannan bala'in azabar ruwan gyambon da za su kashe su. Amma ina shi ne ce ai mutuwa za ta zo musu min kulle makanin, ta ko ina, ta dama gare su azabar da ka sa su mutu, ta hagu gare su azabar da ka sa su mutu, ta sama gare su, ta ƙasa gare su, ta gaba gare su, ta baya gare su, ta wurin zamansu, ta wurin cin abincinsu, ta wurin shaƙensu, ta wurin kallonsu, ta wurin zamansu. Allah ce dai min kulli makanin, kowane ɓangaren jikin ɗan wuta azabar da ka taho mai da ana mutuwa da ya mutu kanta. Amma ina kuma dama nan bala'in yake. Allah ce wa ba huwa bi mayyit, amma ai ba zai mutu ba, azabar dai za ta tsayawa, haka dai azabar ce za ta ci gaba. Wa min wara'ihi azabun galiz, bayan waga azaba ko ta waɗannan ruwan da yake kwankwadawa da azabar nan da ke taho mai ta ko ina ka ce ya mutu, abin da an gaba kuma bayan wannan azabun galizun, wani nau'in azaba mai ƙarfi, ƙawiyin muttasil. To wannan Allah ya kare mu. Allah ya ba mu wani misali ne daga cikin misalin azaba wanda za yi wa kafirai. To kamar da muka gabata shekaran jiya cikin suran nan, Za a ba mu misalin wanda akabiri wanda ya yi aikin ƙwarai, ya sakamakon aikin ƙwarai ne zai kasancewa ranar alkiyama. Na buga muku misali, akwai kabirin da ya gina boful, akwai kabirin da za a ce ya gina masallaci, ko ya kai yara ne Makka, ko kabiri ne a Ramalana ya raba gumi, ko kabiri ne ya ga guragu ya musu saraka, ko makamancin wannan. To wai shi sarakar nan za ta amfane sa? To ba za ta amfane sa ba, amma za ya ga sakamakon kiyama, sakamakon da zai zo karɓa, amma bai ga komi ba. Mu je mu ji misalin da Allah ya buga ga waɗannan kafiran da suka ba da abinsu a duniya, amma kuma a lahira ba su gane ba. Mu ta yi.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Na'am. A wata aya an bayyana mana cewa za su tsinki wannan kyautar su kamar da kake tsinkan a walwalniyar ruwa. Daga nesa idan mutum matafi ne bisa abin hawa sai tsinki nesa ga ruwa can saman titi, saman kwalta, ko da ya kawo ashe ba ruwan ba ne. Haka nan za su riƙa ganin sakamakon aikinsu, sai su je kamar za su je su karɓa, suna zuwa wurin ba su ga komi ba. To kuma na Allah buga mana misali, kasa Allah ya yi kowa ya misali dan shine mahaliccin misali. Sai ya ce karamadin shaddad bihin rihu. Misalin da Allah ya buga misali, mutum ne adda habdi. An san habdi? Mutum ne ya tara habdi mai yawa. Da ya tara habdi mai yawa, mai yawa, mai yawa, ko irin ƙaiƙan da ake tarawa mai yawa, ya tara, ya tara, ya tara, to sai ga wani iskan guguwa ya taso mai tsananin ƙarfi, zai ba ƙaiƙan nan, zai ba habdin nan, ko da zaka ko da zai zo ina habdin ya bi iska, ina ƙaiƙan don Allah bai da shi, yana da shi aiko ya iske shi, ya iske shi, bai iske shi ba ko ya amfanai, amma ai ya same ko bai same ba, ya mallakai ko bai mallakai ba, ya amfanai. Shi da Allah ta'ala ya ba mu misali yake cewa matsalol ladina kafaru, misalin aikin waɗannan da suka kafirta, don mu san abin da an shayi. Waɗannan da suka kafirta da ubangijin su mubtara wa yubaddilu min a'maluhum, misalin aikin ko misalin sakamakon aikin waɗannan da suka kafirta, aikin su da suka yi na ƙwarai kamar sada zumunta, kamar sadaka, ga rashin amfani su gare su, karama da nisaddab bikin rih, kamar wani irin wato ainihin haɗi ne da iska ya taso mai tsanani biyo mai asib, ga yini mai wato yini mai tsananin iska mai shadidu hububin rah, ga yini mai iska mai tsananin iska ne. Ba ja'ala da ba a masula ta sanya shi kamar ba a yi ba, iskan ya taso gaba ɗaya wuce da wannan habdin. La yaqdiruna alayki, ba su da iko gare wal majrur khabar lil mubtada'i. To shi ne ce masalul ladina kafaru bi rabbihim a'malun, sai kawo abin sai ce karama ne. Wannan iskan da ya taso ya tarwace wannan habdin, la yaqdiruna mimma kasabu, ba su da iko su kafirai ga abin da suka aikata na duniya ala in ga komai, ba su samu sakamakon komai ba, amma ga aikin su sun gani, ko da suka zo su karɓa ina ya wace. Saboda me? Ba su da sharaɗin karɓa aiki. Me a sharaɗin karɓa aiki? Imani. Babu imani.
Imani shine sanadiyar karɓar aiki, wanda aikin nan saboda imani da ikhlasi, to sai a tsaye da aikin nan har mutum ya taho ya fa'idanta da shi. Amma tun da ba imani, babu amanu wa amilus salihati, to babu ma'aza aiki kenan. Abu ne ka aje ajewa banza wanda ba matsara, ba matsara, duk abin da ya biyo zai wuce da shi. A gane ko? Komi biyo zai wuce da shi. To sun yi aiki, sun aje aiki inda ba matsara, abin da ya biyo sai ya wuce da shi. Wa zai yi kuka da kai ne? Wanda ya aje kayansa inda ba matsara, aka biyo aka wuce da shi, laifin wa zai gani? Laifin wa zai gani? To kayi aiki ba matsara, an yi aiki ba imani, an yi aiki ba amanu wa amilus salihat, an zo ba a ga aikin da an ka aje ba. Wa aka ba tsaro? Ba a san wanda aka ba tsaro ba, don ba imani. To saboda hakan ga la yaqdiruna mimma kasabu ala shay'in, zalika huwa dalalu ba'id. Allah ce wannan halaka ko lalle ku shine bata wanda wato ainihin mai nisa. Na'am.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا، فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Na'am. Alam tara, baka duba ba yawon da ake magana da kai, duba, baka san annallaha halaka samawati wal arda bil haqq. Haƙiƙa Allah ya halicci sammai bakwai da ƙasa bakwai da gaskiya, muta'alliqun bi khalaqa, saman bakwai da ƙasan bakwai. A waɗannan kafirai Allah yana magana zai halaka su. To waɗannan kafirai da Allah ce zai halaka, bakin mina a cikin halittar Allah. Ana buga mana misali da ubangijin da ya sama bakwai, ubangijin da ya ƙasa bakwai. Ai halittar mutane ba ta kai kamar halittar saman bakwai da abin da a cikinta ba, ba ta kai kamar halittar ƙasan bakwai da abin da a cikinta ba. Mai iko akan halittar saman bakwai, babu abin da zai buwaye Allah. Sannan shi na ce annallaha khalaqa samawati wal arda bil haqq. Hakika Allah shine ya halicci saman bakwai da kuma ƙasan bakwai bil haqq, da gaskiya. In ya sha'a yuzhibukum, in Allah ya so zai tafi da ku gaba ɗaya mutane. Wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wata halitta sabuwa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba mabuwayi ba ne ga Allah. Duk wannan kangarancin da aka kafirai duniya na wa Allah, in Allah ya so yau Alhamis, wallahi sai a waye gari Juma'a gobe babu kafiri guda bisa doron ƙasa. Sai a waye gari gobe wallahi babu kafiri guda bisa doron ƙasa. Illa dai Allah tunda ya riga alƙawarin zai cika jahannama, zai cika wuta, to zai bar wasu su ita kafirci domin ya cika wuta da su. Amma wala duk wani wanda haga ya kangare ma Allah, wannan suna na wala Allah zai iya halaka shi kai tsaye. Shi na Allah ce da na so sai in tafiyar da su gaba ɗaya, in zo da wata halitta sabuwa badalakum, maimakon ku. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba mabuwayen abu ne ba ga Allah. Kamar wacancan ma khalqukum wala ba askun illa ka nafsin wahida. Sadaka wallahi da yin mu da rashin mu duk ɗaya ga Allah.
Da halittar mu da rashin halittar mu duk ɗaya na ga Allah, da kashe mu da yin wasu duk ɗaya na ga Allah. Wallahi Allah yana kashe mu gaba ɗaya, a kwashe mu, da kashe mu da kwashe mu da koma kawo wasu. Wallahi kamar kyauta gira har an ƙare, har an ƙare. Waɗannan mutanen, wannan dai a taƙaice abin da ya kamata kowa ya sani ne. Allah yana mana wa'azi, yana gwada mana duk waɗannan abubuwa da kafirai ke yi, yana hada maganin su, ba bai da maganin su ba ne, illa dai ya ƙyale suna zuwa ga wani lokaci wanda ya alƙawari. Kuma ranar alƙiyama waɗannan kafiran ga yadda za su kasance. Wa barazu lillahi jami'a, za su hito ga hili kwata-kwata. Duk waɗanda suka yi wa Allah tawaye, to za su fito kwata-kwata ga hili ranar alƙiyama. Haraju ay alkhala'i wa ta'bir fi wa bima ba'dahu bil mali li tahaqquqi wuqu'i, cewa wa barazu har sun hito, a za su hito ga hili kwata-kwata ake ni tabbas li ba haqiqil wuqu'i ne. In Allah ya magana ya ce kaza ya wakana, kuma kaga lokacin bai yi ba, a lalle har sun hito din, tabbas za su hito. Duk abin da adda tabbaci to ana ba shi haƙiƙani kamar an yi abin nan. Yanzu misali da Hausa, idan hakkere mutum ka ce mai ka je ka yi kaza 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 kaza, sai ce ai an gama, ai an gama. Me ya gani da an gama? Tabbas za a je a yi, amma ai ba a gama ba ko? Ita ai an gama, ma'ana wai tabbas za a yi abin. To balle Allah, shi Allah in ya ce za a yi kaza, ai an gama, dan sai an yi, bai saba alƙawari. To shine Allah ya ce za su yi to kwata kwata ga hili ga Allah. To ranan nan kan za a yi la'anceceniya, za a yi la'anceceniya tsakanin abubuwa guda uku, ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko kahirai, ɓangare na biyu waɗannan da sun ka biya shugabanninsu, nan za a samu matsala, nan za a samu matsala. An tashi ranar alƙiyama sun gane uwayensu da kakanninsu da shugabanninsu ba addinin ƙwarai na sun ka aza su ba, kuma sun zo neman su, sun iske su ma suna nafsi nafsi, takansu suke yi, takansu suke yi. Suka ce a wai ku yanzu ashe ba ku iya mana komi ranar alƙiyama, komi ba ku iya yi. Su ala mu ma ta gaba muka yi, inda muna da mahita mu ma da mun yi ta. Kaga an tashi zero kenan. To shi ko shedan, Allah ka sa shedan make ta cina, shi ma zai taho, tashi na nan ta yi gaba kaɗan. Illa da sun haka bala'in azaba, azabar yanzu ta yi ta ɗazu wadda dama shi a bala'in wuta. Azaba ƙarfe 10 ta dare ta yi ta ƙarfe 9, ta ƙarfe 10:30 ta yi ta ƙarfe 10, ta 11 ta haka na ta yi ta kai ƙaruwa ta kai azabar lahira, ƙaruwa ta kai azabar lahira, ba ta ragewa, ƙaruwa ta kai. Sai suka yi mitin suka ce wai mi an maita su ƴan wutawa suna cikin wanga bala'i, suka ce wai mi an maita, su ce abin da an maita mu yi ta wayyo mu Allah, wayyo mu Allah. Suna cira duk abin da ka sani da tashi hankali, ka ce wayyo kai Allah, ka tuba ka hado ka ta zigi jikinka, wayyo kai Allah, don a tausaya ma, a ce ai ya ga bala'i ya halaka. Shekara 500 za su suna haka nan, ko wai su ba ai ba. Sai ce to wai kenan ba haka nan na musulmi da ya an haƙale su ba, jimriya sun kai, bari mu yi shu mu jimre shekara irin haka, su jure shekara 500, azaba ƙaruwa ɗaya ta kai. Sai ce a'a kenan dai da mun yi wayo mu Allah da ba mu yi wayo mu Allah ba, duk wasu guda uban su guda azaba kenan. Sannan abin da man tsoro, Azaba an riga an ƙara an kama ta, ba ta ƙarewa don ba ta da iyaka. Shi ne sa Allah ka tsari kowa da azabar lahira. To wanga bayanin na Allah ya ba mu, ya ce wa barazu, sun fito ga hili, lillahi ga jami'an, sun fito ga hili ga Allah, ga su kwata kwata, kowa da bala'in abin da yayi. Fa qala du'afa'u, sai waɗannan mabiyan masu rauni za su ce lillazina stakbaru, ga waɗannan su girman kai, waɗanda ashuwa gabanin su, sai inna kunna lakum taba'a, ai mu mun kasance masu biyakku, ai ku an masu gidajenmu, ai saboda ku mun ka zama haka. Fa hal antum mugnuna anna min azabillahi min shay'in, shin ku za ku iya tunkuɗe muna ɗan wani abu daga cikin azaba Allah? Min al'ula min azabillahi littabini ce, wasaniya littabini ce, ko ɗan wani abu kuna iya rage muna na azaba ga? Qalu almatbu'un, su waɗanda an ka biya abin da za su ce musu, law hadana Allahu lahadainakum, ai mu ma inda Allah shirye shi mu da mun shirye ku, ashe mu ma mun mace. To da kaji babba ya ce wayo shi Allah, to ko kai mabi ne wayo kai Allah kenan, tunda su sun ka biya. To yau ya ce ba mahita, shi ma ya halaka. To wanda ya biyo shi, shi ma ya bi, shi ma ya halaka kenan. Eh, ba macera kenan. Jirgin sama ya kama da wuta, matuƙi ya ce kowa ya ta kai ne kasa. Haka nan suka yi, da sun ga jirgi ya shiga wani yanayi, matuƙar sun haga matsaloli ta kwamfuta su da komi, sai a yi sanarwa. Ba su shugabanni ba, su aka so a jimi za a cewa ko shin cewa za su yi za a saukar da jirgi ƙasa ko za a zube kaza, sai ce to kowa ya wanda ya ta ɓaci. To haka daɗa shi kenan, a kowa kawai ta ɓaci. A daɗa wanda aka yi shi ta wayo ba ta unwani, wanda an musulmi wa shi ta kalmar shahada don ya sanar da sai wanda an kai wasu sai ta la ilaha illallah, kowa ya ta abin da ya iya, don ba kamawa jirgi da wuta an mutuwa ba, a ajali. Jirgi ya yi ta kamawa da wuta wasu su tsira. Ko na sada sarki musulmi Muhammadu Baciro da yawan wallahu jirgi ya kama da su, ba an samu waɗannan tsira ba, an samu waɗannan da kwaɗo bayan ya tarwa cikin da rayuwarsu kuma suna nan. Akan samu irin wannan din. Ashe ba kama jirgi da wuta an mutuwa ba, ajali. In ajalin wani bai yi ba, ba ke inda ya canye da inda ya kwaɗo, sai wasu su yi to lahiya lau, kamar komai bai taɓa su ba. Eh, ba wuta ka kashi ba, Allah la ta hariƙo narun, wuta ba ta kuna. Kamar da kasan abinci bai kwasuwa, kamar da kasan yuka ba ta yanke komi, kamar da kasan bindiga ba ta halbi. A duk aikin Allah ne, sanadi na kawai. Sai mutum ya riƙa bindiga halwa sai ta tashi, sai ya sa yuka yanka sai ta yankewa, sai ka ci abinci ya Allah, sai mutum ya ƙi shi, sai ya kwano guda ya ƙi shi, a ƙaro kwano na biyu ya ƙi shi, a ƙaro na uku, ci ɗaya kai bai ƙoshi, ci ɗaya suka bai ƙoshi, ci ɗaya suka bai ƙoshi. Ba cin nan ka sa a ƙoshi ba, Allah. Don haka wuta ma ita toya annabin Allah an sa shi cikin wuta ko Annabi Ibrahim ta ƙone shi. Ashe ba wuta ke ƙonewa ba, da ita ka ƙonewa da ta ƙone Annabi Ibrahim. Amma Allah ta kunna yana da kuɗi bardan ki zama sanyi. Ashe wuta na zama sanyi dami da iko Allah. Sai bature ya ce to bari ya ƙoƙari ya yi firjin saboda wuta ta, amma abin da a cike zama sanyi ne. Amma shi Annabi Ibrahim an ka ce sanyin nan shi zamo bardan wa salaman, ya zama aminci. Da ba a ce wa salaman ba, da sanyin ma ya halaka annabin Allah. Na'am. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa qalu, suka ce law hadana Allahu lahadainakum sawa'un alaina ajazina am sabarna. Suka ce ashe duk ɗaya da sun yi kuwa, sun yi tawayyo Allah, sun yi ta hizgar jikinsu da tashin hankali, ko ma sun yi shu, ce malana min mai sun ba mu dai da macera, iyaka dai mai abkuwa duk ta abkuwa, an riga an mutu an isko azaba. Dama ita ta kowa kawa gudu, babu malja'un, babu maboya, an riga an mutu an isko azaba Allah. To ina oga, ina oga kwata-kwata shi a shedan. To yau da mai biya da waɗanda na bi masu gidajensu, duk shedan a asiri. To shedan da ya duba ya ga su o'o da o'o da o'o duk an kai su wuta, Da manyan da mabiyansu, uwa da uba da ɗiya da kowa, an gangara an yi wuta ana wayyo Allah, an shiga azaba, ya tabbata azaban gaba ta karewa. Sai ce to ni alƙawalin da an kai muku walla kina ya tabbata, dan an ce kwayiwa da kun kai sai an ƙone shi. Kai ba mun mugu irin shedan. Allah ka tsare mu da shiri ne. Ya ce da yau kun gani wanda aka gudu, sai da an ce muku alƙawali na Allah ya yi muku kwayi kahirci sai ya ƙone shi, to yau ku ta tabbata. Sai ce to ni ku alƙawalin da ni muku, to wallahi yau ni kamar ya cika shi. Ya ce amma ku sani ni wa ko gani na ba ku yi ba. Ya ce ko gani na ba ku yi ba ko wanganan. Ya ce cikin ku wanganan wagga shedan ya tattauna da shi ya kayar da shi, wagga shedan ya ce shi saba ma Allah. Ina ka ga shedan ya ce mata ya kai zina, ina ka ga ya ce mata ya kai liwaɗi, ina ka ga ya ce mata ya ka ci kaza, ina ka ga ya ce ma ka je ka aikata banna. Ya ce wanganan cikin ku wasanni, in akwai wanda ya sani shi wani wasanni. Ya ce la babu ko wanda ya ganin ni, babu ruwana da ku, babu wanda ya sani, ban san kowa ba. Ya ce iyaka wallahi ni ra'ayi ɗaya na cusawa, ba ka ganin mani cusa ma ra'ayi. To wanda baka gani ba zai cusa ma ra'ayi ka me wanda baka ko ganin da ka san wanda nake ba, ɗayan ra'ayi ɗaya ni cusa ma ga rayuwar ka kabi. Ya ce da haka wallahi ko ni ta kai da nake ko kun ka ce mu tayi mu ji abu.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Na'am, Allahu akbar. Shedan wa qala shaytanu lamma quliya al-amru. Shi shedan lokacin da ya ga komi ya riga ya tabbata, udkhila ahlul janna aljanna wa ahlun nar annar wa saba'u alayhi. Ya ga yan aljanna an kai su aljanna, Allah ya cika musu alƙawli kenan. Allah ka sa muna mu shana wai wa da muka so. A gane yan wuta an kai su wuta, Allah ka kare mu ko kamshinta. Shedan da ya tabbata wanga bala'i ya riga ya kai su ga wanga bala'i, ya ce musu ga kaza ga kaza, kar su bi gaskiya, kuma sun bi magana ta yi. Sai ya ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawli, alƙawli na gaskiya, bil ba'th wal jazaa'i fasaddaqakum. Ga tashin kiyama, ga sakamako, kuma ya gaskanta muku, ga yanan ta tabbata. Ɗan aljanna ya kai su aljanna, ɗan wuta ya kai su wuta. Sai ce maka heran wa wa'adtukum, na yi muku alƙawali wanda bai tabbata ba, alamtukum, to ga yana saba muku wallahi, don yau kan kowa ta kai ne shike. Kaga ya kai su ya baro kenan. Allah shi tsare mu da mai kai mu ya baro. An gane ko? Wa ma kana li alaikum min sultanin, banda wani iko ko ku sani, ban da kuwa, ban da kudura, banda wani kuwa da kudura da zan tilasta ku akan biyata, ban wa tilasta ku ku bi ni ba, don babu wanda ya gada ɓoye nake, iyaka cu dan ra'ayi ne ba ku kun gabe ra'ayi na. Ina sala kwallabe ya baka ra'ayi ne kakka yadda. Au shi hito ga ka gashi shi hodi ka hodi hujja da hujja. An gane duk wani dan labe labe bai yi.
Don haka shedan ɓoye yake, shi na faɗa ma magana baka ko gane ba, shi na cusa ma ra'ayi baka yadda ba, amma ga Qur'ani gaban ka kana bin shedan, ga mallaman addinin musulunci gaban ka kana bin shedan. Don haka an ka ce a nisanci biyan waswasi, waswasi na shedan a nisantai. Sadda duk ya nuna ma musuluncin ka ba na ƙwarai ba, ƙyale shi. Sadda duk ya ce sallar ga da kai ba ta yi ba, ƙyale shi. Sadda ce tsarkin ga da kai bai yi ba, ƙyale shi. Sadda duk ya nuna ma kazan da haka ba daidai ba, ƙyale shi. Shi addinin ka ba daidai ba, ƙyale shi. Duk abin da shaidan ya kawo ma na jin daɗi, ƙyale shi. Ita kwanan ka ko su bayan ta yi kai kwana da rana, ƙyale shi. Tashi haka nan cikin jin kwanan nan na wi'ar wallahi masallaci. Radda duk ya nuna ma izaman ka kai karatun Qur'ani, ƙyale shi. Wannan jin daɗin aje shi. Tashi ɗau Qur'ani i karatun abinka. Cikin dare ka kai qiyamul laili, ƙyale shi. Tashi i qiyamul laili ɗinka. Sada zumuntarka i kaza ya nuna ma a'a je ka sala, ƙyale shi. I alheri ya nuna ma kakkai kuɗin ka na ƙara, ƙyale shi. Je makaranta nuna ma a'a i kasuwa i ma'aikata, ƙyale shi. Duk inda shaiɗan ya nuna ma wani abu, ƙyale shi, isa ba daidai. Don wallahi ranar alƙiyama zai ce malai ko gani na baka yi ba. Ya ce ka ko san ni in na gane ka ga hanya kana gane ni. Don Allah wa ha gane shaiɗan? Eh, ba mai gane shi ga hanya, balle ma ka riƙe shi ka ce gashi shi na basan ka ko san shi. To abu guda za kai ka gane shi, hanyar da ya aza ka sama gare ta ba ita a hanyar Allah da manzon Allah ba. Eh, wannan kenan. To shi da yake cewa ni wa ban da dama gare ku illa an da autukum, daga dai kiran ku ni fastajabtu li, kun ka karɓa mai ce muku ni ku biyo ni, kun ka biyo ni. Fala talumuni, ya ce kakku zargan, walumu an basa kun ku zargi kanku ku da kun ka bi ni. To irin waga aka wa gudu mutum shi gangaro jama'a shi halaka su a ce ye, ya ce a'a ni ku kun ka tawo. Na'am, ya ce ma ana bi musrihikum, ni wa ban iya taimakon ku. Wa ma ana bi musrihi, ni ko kaina ko ni mahita ne gabe kaga an yi biyu. Ya haɗa rami ya ji wa mutane rami kenan, makaho ya jawo mota cikin duhun dare, ko ba haka nan ba? Ya cimma to wacce ku shiga, makaho na ya ce a shigo mota, an ka shigo, ya tuka ya ja babu birki cikin dare ya ce marami yaya da shi. Don Allah wai da ganganci shi ko wanda ya shiga eh yo ziri da makahon da ya ja mota ce a shigo, da waɗanda tsaya sun ka diba wanga makaho na mota ga ko babu idanu da daddare, su ma sun ka shiga. Don Allah in an ka haɗa rami an ka halaka, wa ka zargin wani? Wa ka zargin wani? In an ka ce kai gajja mai ce wacce ku shigo, ko ya ga ta'annan ba wacce ku shigo. To saboda haka wannan shine hadari. Sai ya ce wa ma anta bi muzriya, ni ma ban wada mai taimako na. Sai ya ce musu inni kabartu bima asharaktumuni min qabl, kai ni wani na ma ya butulce ga wato ga irin shirkar da sun kai mai kuma bayan Allah min qabl, gaba da haka tun duniya kenan, abin da ma kun kai duniya wani ban yadda da shi ba. Kai sai Allah ce inna zalimina, kaga azalumai, lahum azabun alim, hakika azaba mai dadadi ta tabbata gare su. Kaga shi dai kahiri dada an samu matsala domin da yawa. Da haka Allah ka yi an ji azabar wuta, an ji bala'in wuta, an ji sun shiga wayo su Allah, an rasa mahita da mai gida da yara ne, kowa ya haɗa rame. To sai muminai waɗanda ne imani, waɗanda a daidai, sai Allah ce to su ko an zo ranar alƙiyama ya zan yi musu waɗanda da sun kai imani nan sun kai da abin da an ka ce. Sai ya ce udkhila allazina amanu wa amilus salihati jannati, an shigar da waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aikin ƙwarai, an sanya su aljannar da take tajri min tahtiha al-anhar, ƙorambun madara da zuma da menene menene na da wama halidi da alhali suna abin kaddara ma da wama biya cikin ta har abada za su dawama aljanna bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Wata hiya to biya kuma abin da an gaisa su ciki da mala'ikun Allah tsakanin su, salamun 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 alaikum.
Ta mala'iku ce ɗiftin kukan kun ji daɗin ku, ɗan aljanna kenan sun ji daɗin su, suna wa juna maraba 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 maraba. Eh, an huta kenan, an shiga rahamar da ba ta kacewa. Allah ka sa muna. To nan Allah ta'ala zai kuma buga mana misali, shi wannan rahamar da an ka samu da wancan da ya samu azaba, wai me ya kawo ta? Ka san Allah ya kowa mai misali. To nan Allah zai ba mu misalin muminai da misalin kayarai, da abin da ya samu mumini ya samu rahama Allah, da abin da ya sa kayiri ya samu azaba Allah. Sai Allah buga mana misali da abin da muka iya ganewa, shine wato abubuwan da muke tare da su. Allah buga mana misali da mi mu karanta mu shi.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah buga mana misali da itace guda biyu. Ice na farko shine icen dabino, annahala. Icen dabino wani ice ne mai tarihi, mai asali, amma ce mai ammatul mu'minin, amman mu'minai. Ƙasar da an ka ɗebo an ka halicci Annabi Adam alaihi salam, abin da ya rage daga gare ta ne an ka samu da shan iccen dabino. Sai ya zamanto iccen dabino, sai ya zamanto Annabi Adam yana namiji, shi ƙasar da an ka samu iccen dabino daga gare ta ta zama kamar macen shukat, sai ana ce mata ammatul mu'minin, kamar ita ce gwaggon, za mu ce ko gwaggon mu'minai kenan. A wannan dabino asali a gare shi kenan, ice ne mai daraja mai albarka, a kowane lokaci ana cin sa safe da maraice. Tun a asali cikin ƙasa icen dabino yake, kuma icen na dabino ga ya kai cikin ƙasa, sannan kuma rehwanne ne sun yi sama ga ɗari da bazara da kowane lokaci ana samu ne, ana ci ne, kuma yana amfani. Ana buga mun misali da abin da muka sani ne. Sannan amfani ne ya kasu kashi-kashi, ba lokacin zuba amfanin shi kala-kala, a ci, a wadata, a sayar, a azirta, a samu lafiya a cikin jiki, a samu kariya, abubuwa da yawa da na dabinnai na dabino. Malamai su masu amfani da likitoci mun san irin kala-kalan dabino, irin wanda in an ci ƙwaya bakwai da safe a kare kumallo, Allah ya tsare mutum da sheri da bala'i da musiba. Sannan kuma akwai irin haɗin da za a yi don kariya daga wasu cututtuci, irin kare sihiri, kare kaza, kare kaza da makamancin shi. Kuma abu ne wanda duk waɗanda adda shi suna cikin ni'ima, waɗanda adda shi ba su cikin yawa. Wadatar dabino dai abu ne wanda ya yi yawa. To Allah ya buga mana misali da shi. Sannan kuma yana da wasu awa ya kace da kasan na siddabaru na rashin kakkaɓe abin itace ne. Annabi ta sama ya taɓa buga misali da iccen dabino, sahabbai kowa ya tsuru tsuru a cikin Sahih Bukhari. Da ya kawo ni'imomi da abubuwan kowa ya shiru. Sannan Abdullahi dan Umar yana dan ƙararrami ya ce wallahi sai da ni tashi cewa iccen dabino na ne ya shiru.
Can annabi ya ce wani irin icce na an kai shi, sai ce annahala ne, iccen dabino ne. To abin da dalili misali ne na mumini, wanda shi mumini ya yi imani a cikin zuciyar shi, amma yana bisa doron ƙasa. Idan ya yi imani ya yi aikin ƙwarai, za a ɗaga aikin ƙwarai a yi sama da shi, a karɓe shi wurin da ake karɓar ayyukan ƙwarai. Kaga asiri yana ƙasa amma abin yana sama, iccen dabino yana ƙasa, amfanin yana sama. Saɓanin kaga kuma amfanin yana sama, amma saɓanin iccen guna wanda in ya fito ma a ƙasa bai cikin ƙasa, ga sama sama, sannan bai tadda icce ba, ga yana dai kawai ya ɗan yaɗo ne ƙasa ya tayi, bai cikin ƙasa bai sama. To shine Allah subhanahu wataala ya buga misali ya ce alam tara, alam baka duba ba, kaifa daraba Allahu masalan, duba kaga yanda Allah ya buga misali, wa badal min misalin mi misalin kalimatan tayyiba, kalima mi a kalimatun tayyiba, kalimatu la ilaha illallah, ita ce kalimar imani. Wannan ita ce kalmar da mutum ya yi ta to ya shiga musulunci kuma ya zama mai imani. Duk wanda bai yarda da kalimatu la ilaha illallah ba bai da imani. Ita ta bambanta tsakanin musulmi da kafiri. Wannan kalimatu tayyiba ka shajaratin tayyiba, tana tamkar wani icce shi ma tayyibun, icce dabino kenan. Asalha sabitun, asiri ne na can kai cikin ƙasa, amma wa far'uha fi sama'i, gare he sama. Kai kana ƙasa kai imani, aikin ka na ƙwarai yana sama. In ka mutu gangan jikin ka na ƙasa, ruhin ka an yi sama da shi. Amma sabanin ruhin an yi sama da shi, mala'iku za su tarbe suna wanga ruhi mai kamshi, wanga ruhi mai ni'ima, wanga ruhi mai mi. Ana bi sama, mala'iku na maraba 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 da ruhinka an yi sama da shi, amma gangan jiki na ƙasa. Amma kahiriwa dama ƙasa yake da aiki da rayuwa ta yi wari ko ina zai cika ɗan adam ɗaya abin jin wari, ana kuje ana ta san masa sai a kulle ce ku koma da shi, sai a dawo ina, sai a dawo ƙasa da shi cikin kabari, sai azaba. Shi ko mumini wa bayan an je can sama za a koma dawowa da ruhinsa a ƙasa a kabarin, amma me zai faru cikin kabarin? Shi ta kahiri an dawo da shi ko na mumini an dawo da shi ko? To mu da aya wa far'u hafiz sama, rihon nan da na sama tuti ukulaha, iccen na da dabino na ba da abincin ta kullu gina kowane lokaci bi izinin rabbiha, da izinin ubangijinsa, bi iradati. Kazalika kalimatul imani sabita fi qalbil mu'min, haka nan kalmar imani take tabbatata wato a zuciyar mumini, aiki ne na dagawa sama kuma yana samun albarka ta da alheri ne. Wa dariballahu al-amsal lin-nas, Allah na buga misali ga mutane la Allah ya tazakkaru da min su astu. Wa masal kalmatin habisa, misalin kalma lalatata ta kahirci, kashe ta habisa kamar lalatacce ice na guna, ice san me baki Allah wannan an ka tuttube tun daga ƙasa, malahamin qirarin kuma bai da wurin zama. To haka kahiri ka tun asiri ne ya lalata aiki ne, tun asiri ba bai da imani, asiri lalatacce, balle sama ta yi kyau. To tun da an je da ruhin mumini sama za a dawo da shi ƙasa, in an je da ruhi shi amma mumini za a karɓe ko ina a cikin samai, amma kahiri za a ce a dawo. To in aka dawo da ruhin mumini ƙasa bayan ya mutu, an ga gaggan jiki ne, an yi mai wanka ko an sa kabari, za a dawo da ruhi ne. Kahiri ma in an tahi an sa kabari za a dawo da ruhi ne. To in an dawo da su cikin ƙasa kaka za ta kasance? Wannan tun asalin ne na da kyau, wannan asalin ma ba kyau. Yau an shigo kabari kenan ko? To ya za ta kasance cikin kabari kafin tashin kiyama? Akwai ni'imar kabari ko babu? Akwai azabar kabari ko babu? Wasu sun ce babu azabar kabari, ba haka nan wancan dan Kano ya ce ba wanda a gidan yari ce wallahi zai san babu tare da duk ya shiga ko duhun kabari da duhu ne da azaba ta yi bala'i na. To ga Allah ta'ala zai faɗa mana bayan haka ta tabbata. To yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Sai gobe ya Allah kawai ila ya gobe sai mu ji hadisai da hujjojin matsalar kabari ko saboda lokaci ya tafi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Za mu ba wazirin sharikhai sai shi mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد، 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 اللهم صل على محمد. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. هذه هديتنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Allah don asma'ikal husna, don sifatikal ula. Allah don annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don shuhada Uhud, don shuhada Badar, don ahli bai'atul Ridwan, don jami'us sahaba, don tabi'ina, don tabi'ut tabi'in, don ulama'i sunnati. Allah don abin da ka wa albarka sama da ƙasa, Allah mun yi tawassuli da alhamsu albarka su. Allah abin da an karanta da cikin littafin gana ka, Allah ka ba mu lada. Abin da kuri'a ku ciki, Allah ka gafarta mana. Abin da mu gane ciki, Allah ka muna buɗe ciki. Allah da alhamsu albarka su, Allah ka saka mana da alkhairi. Allah ka ba mu alkhairin duniya da lahira, ka tsare mu daga sharrin duniya da lahira. Allah bayan kai da kai alƙawari kana iya ta cikin wata, Allah ka sa muna cikin alhamdu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da muke halare dukkanin mu, Allah manyan mu da ƙananan, mazan mu da matan mu, na kusa da na nesa, Allah ka san bukatocin mu, jimla tafsili Allah ka biya muna. Wanda ya kulla sharri ka badala mu zuwa ga alkhairi. Wanda mun ka tara Allah ka tara mu darus salam. Allah ka gafarta muna, ka gafarta mahaihin mu. Allah ka gafarta musulmi sun ka riga mu milladun Adam ila mina haza, ka musu rahmarka. Wanda cikin ne maka ka ƙara musu, wanda cikin rangwanta musu ka ba mu jinkiri mai albarka. Marasa lahiya musulmin da kawai da asibiti Allah ka ba su lahiya. Masu lafiya ka ƙara mu zuwa gare ka, mawadatan musulmi ka ƙara mu taimako zuwa ga addininka. Wanda cikin halin matsawa ku da mu girman Alƙur'ani. Allah ka ƙara mu Shehuna Usmanu Karama Barzahu da ƙane ne Mallam Abdullahi da Muhammadu Bello da zuriyoyinsu da alayensu da muhajir da lansaru. Don sun ka ce ma ajibu da Allah sun karɓa kira ga addinin Allah. Allah ka ƙara musu karama barzahu, Allah ka tara mu da su darus salam. Allah ka mana arzikin samu haka nan. Al'amarin gana shi Allah ka sace da Imam Mahdi. Allah ka taimaki a'immatul Islam ka fatanin su. Allah ka taimaki sarkin musulmi ga abin da ka taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da bai taimakon sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai taimakon jama'a musulmi da addinin musulunci, Allah kada ka sa shi gare shi. Wanda haka ni da uwaye ne sun gama lahiya ga wurin ga da mu da shi ka samu gama lahiya kan girman Alƙur'ani. Allah muna ƙara godiya gare ka ga ni'imomin da kai gare mu. Allah wannan zaɓi da kai gare mu, Allah ka sa ya zama alkhairi gare mu ga al'amarin addinin mu da duniyar mu da jihar mu da ƙasa baki ɗaya don girman Alƙur'ani. Allah kada ka bar su dubara kawunan su. Allah ka jagorance su ga abin da ka zo mana alkhairi dinan wa duniya. Allah kada ka bar dubara kawunan su. Allah ka jagorance su ga abin da ka zo mana alkhairi ga duniyar mu da lahirar mu don albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da jihar mu da ƙasa baki ɗaya don girman Alƙur'ani. Allah ka zama da ƙasar mu lahiya, ka zama da jihar mu lahiya da sauran jihohin musulmi ƙasashen mu duka. Allah ka zama shi su lahiya don arhamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka jijin kankar rahama ka gare mu da musulmi gaba ɗaya don darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah musibin sun hake mu, Allah ka tunkuɗe mu da su. Musulmin da sun karasa rayukan su, Ubangiji Allah ka saka mu da alkhairi, ka ba su aljanna firdausi. Wanda sun karasa dukiyansu, Allah ka bai san musu. Ubangiji Allah sun karasa lafiyarsu, Allah ka ba su don arhamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da abin bai kawo gare mu, Allah kai mu da kariya. Allah ka sa mu kai ƙarshen wannan lokaci don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu kai ƙarshen waɗanga abubuwa. Allah ka sa mu kai ƙarshen su don arhamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don sahabban Annabi da mata ne da ɗiya ne da jikoki ne. Allah ka gafarta mala Umar dan mai shiya. Allah ka amshi shahada ce. Allah ka sa kabari ne, ka amsa kabari ne, ka sa kabari ne zan fadama daga cikin fadamun aljanna. Zuriyar da bari ta mu tashi, Allah ka musu albarka. Allah ka gafarta ma alƙali Umar, Allah ka amshi shahada ce. Allah zuriyar da bari ta mu tashi, Allah ka musu albarka. Allah ka gafarta ma Abubakar Ƙarfi. Allah dukkanin bayan ka wanda sun karasa rayukansu cikin wannan tafiya ta wannan da'a, Ubangiji Allah ka gafarta musu. Mu kuma saura mu, Allah ka sa mu albarka gare ta. Allah da ka azurta da shahada, Allah ka azurta mu da samun shahada don arhamar annabin ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah da arhamar watan gadon arhamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، بجاه محمد النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا مؤمنين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم انصر دينك وانصر من ينصر دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ارفع الإيمان والسنة والطاعة فوق العرش، وامح الكفر والبدع والشيعة والعصيان وأنهم يا رب العالمين. اللهم إنك أنت أعلم ما بيننا وبين أعدائنا، أعدائك أعداء الدين الشيعة وأعوانهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يؤذونك. اللهم إنك أنت أعلم ما بيننا وبين أعدائنا، أعدائك أعداء الدين الشيعة وأعوانهم.
اللهم عليك بهم فإنهم لا يؤذونك. اللهم إنك أنت أعلم ما بيننا وبين أعدائنا، أعدائك أعداء الدين الشيعة وأعوانهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يؤذونك. اللهم أرادنا بسوء أو شوش علينا فأصلح حاله وتب عليه، وإن سبق في سابق علمك أنك لا تصلح حاله فاجعل هلاكه في رأيه ودر كيده في نهره وإذنا شره وشر تدبيره وانتقمه انتقاما عاجلا يردأه ويردأ أمثاله، إنك على كل شيء قدير. اللهم اسلب بشديد مهلك من سلبنا، وقلب عظيم سلطانك من يريد قلبنا، ودمر عليه ركن من أهل سلنا، ومزق بقوي بطشك من فلنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا في كلنا وجلنا أرحم الراحمين. الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي. يا رب نجنا من الوباء والطعن والطاعون والبلاء. يا رافع السماء بلا عماد ألفك على العباد. يا ربنا يا سامع الدعاء أنزل لنا العفو من السماء. اللهم أقل حوائجنا وحوائج جميع ما أوصانا بالدعاء من المسلمين والمسلمات بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah, bayan ka da ɗauke da wannan tafsiri, Allah ka saka mu da alkhairi, ka biya bukatocinsu na duniya da lahira don girman Alƙur'ani, don wanda ka watsa su duka, Allah ka biya bukatocinsu don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم اجعل كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عند خروجنا من الدنيا آخر كلمة. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله قط ولم يولد، وعلى آله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.